Allah ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki. Wannan ita ce hanyar waɗanda Allah ya musu ni'ima, ita ce hanyar da ta saba ma waɗanda aka yi fushi da su. Su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya bawa ilimi suka ƙi aiki da iliminsa. Waɗanda suke kan gaba a cikin wannan bata su ne Yahudu, sai kuma hanyar waɗanda suke batattu, waɗanda suke aiki da jahilci suke ɗirkaniya, waɗanda ba da ilimi suke aiki ba da jahilci. Waɗanda suke gaba a cikin wannan hanya ta bata su ne Nasara. To bawan Allah a koyaushe yana yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya a bisa ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya masa na fahimtar gaskiya, na fahimtar shiriya da kuma aiki da wannan shiriyar. Annabi da sahabbansa suna cewa Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzil sakinatan alaina wa thabbit aqdama illa qaina. Suna cewa godiya ta tabbata ga Allah, ya Ubangiji, ba dan kai ba mahtadaina da ba mu shirya ba, ba dan kai ba da ba mu shirya ba, da ba mu yi sadaka ba, da ba mu yi sallah ba. Haka taimakon Ubangiji ne subhanahu wata'ala ya sanya ka ka zanto cikin masallata, ka zanto cikin masu aiki da addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mafi girman ni'imar da Allah ya masa kenan, ya shiryar da shi, ya nuna masa gaskiya kuma ya sanya shi ne jagoranta. Allah ce wajadaka dhallan fahada, Allah ya same ka marashin shiriya ya baka shiriya. Kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Don haka Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shiriya. Shi yasa yake cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Duka wani abu da Allah subhanahu wata'ala yayi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na tagomashi da ɗaukaka, duka dan su zama sababba ne na ya samu cikakkiyar shiriya, na ya samu cikakkiyar shiriya. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha take faɗar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala shiriya, yana cewa Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Haka ta ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'ar, duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi, wa yahdiyaka siratan mustaqima, Allah ya masa wannan shiriya, shiriya ta tafarki madaidaici. To amma wannan bai hana shi ya ci gaba da roƙon Allah shiriya ba. Allah ya bashi shiriya, ya zama shiryayye kan hanya madaidaiciya. Yana tawassuli da rububiyar Allah ga waɗannan manyan mala'iku, shugabanni a cikin mala'iku. Shi Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, ya Allah ubangijin Jibrilu, ubangijin Mika'ilu da Israfilu. Waɗannan su ne jagorori a cikin annabawan Allah gaba ɗaya, a cikin mala'ikun Allah gaba ɗaya. To ya tawassuli da rububiyar Ubangiji ga waɗannan mala'iku, ya sannan ya faɗi wasu daga cikin sifofinsa, ce fatirar samawati wal ard, mahaliccin sammai wanda ya ƙagi halittar sammai da ƙasa, masanin abin da yake ɓoye da nasarari. Ya ce kai ne kake hukunci tsakanin bayinka cikin abin da suke saɓani a kansa. Annabi ya ce ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi iznik, ya Allah ka shiryar da ni game da abin da suka yi saɓani a kansa da izininka, naka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, kai kake shiryar da wanda kaga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Don haka shiriya tana hannun Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala shiriyarsa, musamman a lokacin da ake ta saɓani game da sha'anin, game da al'amuran addini, lokacin da rikice-rikice suke ta ƙaruwa, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata cewa duk wanda ya yi tsawon rai Zai ga irin waɗannan rikice-rikice sun ta faruwa a cikin al'umma. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Ki duk wanda ya rayu daga cikin ku zai ga saɓani iri-iri, zai ga aqidu daban-daban, zai ga masu da'awa kala-kala, kullun zaka yi ta jin sababbin da'awa iri-iri. Annabi ya ce to fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di. Ce to duk sanda kuka ga irin wannan saɓani ya yawaita, annabi ya ce to na hore ku ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofina shiryayyu masu shiryarwa a bayana, su ne khalifofin annabi sallallahu alaihi wasallama Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Ku riƙe abin da suka rayu a kansa, wanda annabi ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, abin da ni da sahabbai na yau muke a kansa. Ci gaba da riƙe wannan shine maganin duka wata rikita-rikita, shine zai yi maganin duk wata bata, wani bata. Wanda ya zo da wata hanyar da ta saba wa hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu a kanta, to wannan hanyar bata ce, bata ce, duk wanda ya bi ta ya zama batacce. To mu ci gaba da roƙon Allah shiriya, domin a hannunsa take. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wanda duk Allah ya shiryar shi ne shiryayye, wanda ya batar kuma ba za ka taɓa samar masa mai shiryar da shi ba. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Duk wanda Allah yake so ya shiryar da shi, to zai sanya, zai galwata kirjinsa, ya je yana ƙaunar musulunci, yana son dukkan wani abu da ya danganci Islama, yana neman saninsa, kuma yana karɓar sa hannu biyu da buɗaɗɗiyar zuciya. Wanda kuma Allah ya nufi ya batar da shi, zai sanya zuciyarsa ta zama a kuntace, ya zanto kamar wanda yake ƙara nutsawa cikin sararin samaniya, yana rasa iskar oxygen. Saboda haka kirjinsa yana ta ƙara takura, yana ƙasa numfashi ko yana numfashi da kyar. To haka Allah subhanahu wataala yake sha'aninsa. Muna yi wa Allah godiya bisa ga wannan ni'ima. Muna fatan wannan ni'ima ta shiriya ta ci gaba da ɗorewa tare da mu, mu nemi ƙarinta a kullum, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ita. Allah subhanahu wataala ce wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Waɗanda suka shirya, Allah sai ya ƙara musu shirya kuma ya ba su taqawarsu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Samari ne da suka yi imani da ubangijinsu, sai muka ƙara musu shiriya. Aiki da abin da muke karantawa, aiki da abin da muke sauraro muke karantawa, wata hanya ce ta ƙara samun shiriya. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Idan la wa idan la atainahum min ladunna ajran 'aziman wa la hadainahum siratan mustaqima. Allah ce da a ce za su yi aiki da abin da muke musu wa'azi da shi, wato su yi aiki da abin da muke umartar su da shi, lakana khairan lahum, da wannan ya zama to musu alkhairi, wa ashadda tathbita, kuma yafi ba su tsananin kan tsayawa da jajircewa akan tafarkin Allah. Wa idan da kuwa za su yi haka, la'atainahum min ladunna ajran azima, da lalle tabbas mun ba su lada mai girma daga wajenmu, wala hadainahum siratan mustaqima, da kuma mun shiryar da su tafarki madaidaici. Saboda haka aiki da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a alƙur'aninsa da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar a sunnarsa, ita ce hanyar da za mu samu shiriya. Ci gaba da roƙon Allah wannan shiriya, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, har lokacin da za mu shiga aljanna shin za mu ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Lokacin da za mu yi wa Allah godiya wanda ya shiryar da mu ga wannan tafarki, ba za mu iya shiryar da kanmu ba ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Saboda haka yi wa Allah godiya kan wannan ni'ima. Allah ya baka san addininsa da neman jin abin da addinin nan yake zuwa da shi. Babu shakka wannan wani abu ne wanda bawa yake buƙatar yi wa Allah godiya a kansa ko da yaushe. Muna fatan wannan darasi, subhanallah, ya faru? Kun sa abu komai a farko farko yana da matsaloli, sai a yi ta haƙuri. Muna fatan za a shawo kan matsalar speaker ba da daɗewa ba insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala zai ba mu iko, ya ba mu lokaci, ya ara mana lafiya na muga cewa wannan majalisi ya ci gaba ya ɗore. Abinda muka sa a gaba insha Allah muga cewa muna kansa.
A wannan majalisi, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu yi karatu ne a cikin littafin Al-Muntaka na Ibn al-Jarud. Al-Muntaka na Ibn al-Jarud. Wannan littafi ne daga cikin littattafan hadisi na wani malami da ba kowa ne ya san shi ba, sai ɗaliban ilimi da malamai, musamman ma waɗanda suke harka da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan suna ne a gurinsu shahararre, amma waɗanda ba ɗaliban ilimi ba ko waɗanda ba su damu da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ba lallai su san sunan ba. Wannan Ibn al-Jarud, sunan shi Abdullahi ibn Ali ibn al-Jarud, mutumin Naisabur ne. An haife shi a Naisabur. Naisabur a yanzu tana cikin ƙasar Iran, tana gabas maso arewacin Iran ko arewa maso gabacin Iran. Nan ne garin Naisabur yake. Kun san da ita wannan ƙasa, kamar yadda waɗanda suka san tarihi suka san, ƙasa ce ta sunna. Musulunci da ya shiga ƙasar, Musulunci ya shiga da sunna ne, da karantarwar sunna, da wannan ya shiga ƙasar. Kuma ƙasa ce da Musulunci ya daɗe da shigarta tun lokacin Sayyidina Umar. Daular Farisa ta kare a yaƙin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya jagoranta, ta ce shine yaƙin Qadisiyya, Al-Qadisiyya. Tun daga lokacin Musulunci ya shiga Musulunci ya shiga wannan ƙasar, wanda ya yi tasiri matuƙa da gaske a cikinta. Wannan gari na Naisabur a wancan lokaci gari ne wanda yake cike da malamai, domin gari ne da wasu sahabbai da tabi'ai suka zauna a garin. Saboda haka gari ne na ilimi, gari ne na ilimi, kamar yadda Alhakim Abu Abdullah An-Naisaburi, an san Alhakim, kowa ya jina jin rawahu Alhakim. Alhakim mai Mustadrak ɗan ƙasar ne. Fitaccen ɗan wannan garin Naisabur ɗin shine al-Imam Muslim, Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, shi ma ɗan garin ne. Saboda haka tun daga nan zaka fahimcewa wannan gari gari ne na sunna. Aka ce maka garin da su Imam Muslim suke, a san cewa garin sunna ne. Saboda haka wannan gari ya tara malamai sosai. Imam al-Bukhari ya shiga garin kuma ya yi karatu a hannun manyan malaman garin, kamar irin su Muhammad ibn Yahya az-Zuhli, ɗaya daga cikin manyan malamansa. Muhammad ibn Yahya az-Zuhli malamansa ne, to shi ma yana daga cikin malaman wannan gari. Saboda haka gari ne da ya tara mutane na ƙwarai da sahabbai da yawa, da sahabbai da suka shiga wannan gari. Shi wannan Ibn al-Jarud, Muhammad ibn Ali ibn al-Jarud, Abdullahi ibn Ali ibn al-Jarud, ba a samu iya tantance lokacin da aka haife shi ba, amma dai Imam Zahabi yana ishara cewa an haife shi shekara ta 100, kusan wajen shekara ta 230, shekara ta 230 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya rasu shekara ta 307, shekara ta 307. Saboda haka in ka duba zaka ga cewa ya yi rayuwa da wasu manya-manyan malamai na sunna a daidai zamanin da suka yi, a wannan zamanin ya rayu da 207, 307, 303 Imam Muslim ya rasu, abin na afuwan, Imam Nasa'i. Saboda haka yana cikin ɗabakar su Nasa'i, ɗabakar su At-Tabari mai tafsiri Muhammad Ibn Jarir At-Tabari da ya rasu shekara 310. Haka yana wannan ɗabakar, ɗabakar sa tana sama da ɗabakar su Dara Qutni, su Baihaqi, waɗanda duk daga baya baya suke, su Al-Hakim An-Naisaburi, duk daga baya suka zo. Saboda haka babban malami ne shahararre, ya taso a wannan gari kuma ya yi karatu a wajen malaman wannan gari. Malaminsa wanda ya fi kowa daɗewa shine Sheikh abin Muhammad ibn Ali ibn Hassan ibn Shaqiq al-Abdi. Wannan shine wanda aka ga shine mafi tsufa daga cikin malamansa, ya rasu shekara ta 250. Ya yi karatu akan a gurin malamai, wasu 'yan garinsa ne, wasu kuma 'yan wasu garuruwa ne. Kamar da aka sani, ilimin hadisi, musamman a wancan lokacin da ake neman tattara shi, mai neman sa baya zama guri ɗaya, dole sai ya yi ta yawo, ya shiga nan, ya shiga can. Wani lokaci akan hadisi guda ɗaya Sai mutum ya yi tafiyar watanni don ya tabbatar da gaskiyar wani hadisi guda ɗaya ko rashinta. Saboda haka a wancan lokaci galibin malaman hadisi sai da suka yi yawo suka tara hadisi. Imam Malik yana daga cikin waɗanda ba su yi yawace wace ba kuma suka tara ilimin hadisi, saboda a Madina yake. Madina gari ne da kowa yake zuwa, saboda haka yana gida malamai suke zuwa garinsa ya same su a bagwas ya yi karatu. Saboda haka ya haɗu da wasu a Madina, wasu ya haɗu da su a Makka idan ya je hajji. Saboda haka ta haka shi ya tara iliminsa ba tare da ya yawo ya je ko ina ba. Ba galibin malamai da kaji ana magana sai da suka yawo, suka yi tattaki, suka je ƙasashe daban-daban, suka wahala ƙwarai da gaske kafin su tara abin da suka tara na ilimin hadisi. Daga cikin malamansa akwai shi Muhammad ibn Yahya az-Zuhli, wanda malami ne na Imam al-Bukhari, haka nan malamin Imam Muslim ne, duk da cewa Imam al-Bukhari ya fitar da hadisansa da yawa, amma Imam Muslim bai fitar da hadisinsa a cikin as-Sahih ba. Haka nan yana daga cikin a cikin wannan littafi da za mu karanta, al-Muntaqa, za mu ga malamin da ya fi ruwaito hadisansa cikin malamansa duka shine wannan az-Zuhli, Muhammad ibn Yahya ibn Khalid ibn Abdullah ibn Faris az-Zuhli. Wannan shine kusan ya ruwaita hadisai kusan 400 a hannunsa a cikin wannan littafi da muke yake gaban mu. Hadisai 400 duka na shi Muhammad ibn Yahya az-Zuhli ne. Daga cikin malamansa akwai Abdullah ibn Hashim al-Abdi. Abdullah ibn Hashim al-Abdi shi ma ya ruwaici hadisai da ɗan dama a wajensa. Kusan akwai hadisai 73 cikin wannan littafi, wanda za mu ga hadisin farko ma daga wajensa ya ruwaice shi. Hadisin farko da za mu fara karantawa ya biyo ta hannunsa ne. A ciki akwai al-Imam Ishaq ibn Mansur al-Kausaj. Al-Kausaj wanda yana ɗaya daga cikin almajiran Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda za mu yi ishara zuwa ga kissarsa idan muka zo hadisin farko, shi ma sunansa zai zo. Hadisin farko Ibn al-Jarud ya ruwaice shi ne daga waɗannan malaman nasa guda biyu da muke magana a kansu, Ibn Hashim, Abdullahi ibn Hashim, da kuma shi wannan Ishaq ibn Mansur al-Kausaj. Daga cikin malamansa akwai Al-Hasan ibn Arafa. Al-Hasan ibn Arafa shahararren malami ne. Akwai wani juz'in sa na hadisai wanda yake yawo a hannun ɗaliban ilimi, wanda suke karatun hadisi sun san juz'u ibn Arafa. Haka nan akwai Al-Hasan ibn Muhammad al-Za'farani, wannan ɗalibin Imam Shafi'i ne, shi ma yana da cikin malamansa, mutumin Bagadaza ne. A tafiye-tafiyen da za a iya cewa ya yi, watakila akwai fitar da ya zuwa Makka, tunda kun san Makka ya je ya zauna a can ma ya rasu. A Makka ya baro garinsa na Isabur ya zo Makka ya mujawara, nan ya makuci ɗakin Ka'aba, a nan ya yi rayuwarsa ya abin da yawa daga cikin malamansa za a iya cewa a nan ya haɗu da su wanda suke zuwa hajji, a nan yake haɗuwa da su ya yi karatu. Akwai kuma watakila waɗanda ya haɗu da su a hanyarsa ta zuwa Makka, tunda wanda zai taso daga Naisabur cikin ƙasar Iraq zai tafi Makka a wancan lokaci, sai ya biyo ta Iraq, sai ya biyo ta Iraq. In ya biyo ta Iraq, zai iya samun haɗuwa da mutanen Bagadaza ma. Don haka cikin malamansa akwai 'yan Bagadaza. Sannan sai ya biyo ta Syria, ta Sham, su ma a cikin malamansa akwai mutanen da suke 'yan Sham ne. To sannan ya ƙaraso Makka, sannan ya gamu kuma da wasu malamai daban-daban kamar malaman Masar da ya karatu a wajen wasu daga cikinsu. Don haka yana da malamai da dama wanda shi da kansa ya tattara malamansa ya rubuta su a wani littafi, mashayikharsa. Haka nan wasu daga cikin malamai su ma sun tattara sunayen malamansa, kamar Abu Ali Sadafi ya tattara malamansa wuri guda. Haka nan Abu Ali Jayyani Al-Ghassani shi ma ya tattara malaman Ibn al-Jarud wuri guda. A wancan lokaci suna alfahari da yawan malamai, tun yana alfahari da yawan malamai, suna cewa la ta'rifu khata'a shaykhika hatta tujalisa ghayrahu. Ba za ka gane kuskuren malaminka ba sai ka zauna a gaban wani malamin, sannan za ka gane inda wancan malamin naka yake gaya maka abin da yake faɗa akwai kuskure ko babu. Don haka sukan yi ƙoƙari su bibiyi malamai ko ina da ina domin su saurari darussa iri-iri, don kuma su fa'idantu da amfanin da yake cikinsu. Kuma a wancan lokaci ba su da butulci, ba irin yanzu ba da mutum zai zauna ya kwankwaɗi ilimi gurin wani malami, sai ya samu abin da ya samu sai koma gefe ɗaya kuma yana zagin sa. Sai koma gefe ɗaya yana cewa ka gani ma fa ko san da ya gani ba da ilimi na gani, kakka ga wai ina zuwa karatunsa ba wani abu da na karu da shi. Butulci. Wani ma har za ka daina cika baki ce duk garin nan ni ba wanda ya ce malami na ne, bai san kuma daɓa wa kansa wuta wuƙa yake a cikinsa. Ce duk garin nan ba wanda ya ce ya koyar da ni, to wai koyar da kai aljanu ne? Saboda haka Shi yasa duk wanda bai tsaya ya yi karatu na Allah da annabinsa ba, bai yi karatu da ikhlasi ba, to karatunsa ba amfanarsa. Karatunsa ba amfanarsa. Su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke neman ilimi domin kawai su samu abin da za su yi jayayya da wawaye, sannan kuma su yi gogayya da malamai. Annabi ya ce to waɗannan ba za su ji ƙanshin aljanna ba ma. Ce ba za su ji ƙanshin aljanna ba. A wani haɗatarwar Annabi ya ce wuta ce makomarsu, wuta ce ƙarshen su. To saboda haka a farko suna takama da yawan malamai, musamman ma idan ya zanto malaman nasu fitattu ne waɗanda suke sun ba wa duniya wato ilimi mai yawa. Daga cikin malamansa za ka ga cewa yawanci akwai fitattun malamai kamar Abbas ibn Muhammad Ad-Duri, malamin dan ɗalibin Imam Yahya ibn Ma'in ne, wanda suke karatun hadisi sun san wane ne Abbas ibn Muhammad Ad-Duri. Sannan akwai Abu Zur'a Ubaidillah ibn Abdul Karim Abu Zur'a Ar-Razi. Ar-Razi mutumin Rai ne, Rai cikin ƙasar Iran ce, ta ce kusan kana iya cewa Tehran a yanzu. To shi Abu Zur'a yana daga cikin waɗannan manyan malaman duniya wanda har yanzu wanda suke ilimin hadisi sun san nauyin wannan mutumin. Haka nan Abu Hatim Muhammad ibn Idris, Abu Hatim Ar-Razi, shi ma mutumin Rai ne cikin ƙasar Iran, shi ma yana daga cikin malamansa, kuma waɗannan duk suna cikin ƙusoshi jagorori a cikin harkar ilimin hadisi, musamman abin da ya shafi al-jarh wa ta'dil. Ali ibn Khashram shi ma ɗaya daga cikin malamansa ne, mutumin Murwa ne. An haife shi a Maru, abin Maru, kuma ya girma a Naisabur, wato a garin shi Ibn Jarud. Yana da hadisai wajen 63 a cikin wannan littafin. Za mu ga hadisi na biyu da za mu karanta a cikin wannan littafin ta hanyar shi wannan Ali ibn Khashram ya ruwaito shi. Haka nan daga cikin malamansa akwai Umar ibn Shabba, malamin nan da ya rubuta Akhbarul Madina, littafin sa shahararre wanda yanzu yake hannun malamai, wanda ya tara labaran da duk suka shafi Madina. Saboda haka yayi magana kan sirar Annabi, sirar Abubakar, Umar, Usman, da duk wani abin da ya samu bayanai akan su. Ya rasu shekara 250. Kaga shi ma da daddan malami ne, yana da hadisai guda biyu a cikin wannan littafin da zamu karanta. Haka nan daga cikin malamansa akwai Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima, na san da yawa daga cikin masu karatu suna jin ana cewa rawahu Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima, Muhammad ibn Ishaq cikin malamansa ne, duk da cewa ya riga shi rasuwa ma, dan shi Ibn Ishaq ya rasu shekara 311, shi kuma wannan da muke magana a kansa ya rasu 300 a 307. An haife shi 200 da kusan 30, ya rasu 307, kaga wajen shekara 77 yayi a duniya. Sannan daga cikin almajiransa akwai Muhammad, a cikin malamansa akwai Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam al-Misri. Wannan ɗaya daga cikin manyan malamai ne na fiqhu na Malikiya a Masar, kuma ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Imam Shafi'i. Ba Maliki ne, faqihi ne, ba Maliki, kuma ɗaya daga cikin malaman Imam Shafi'i. Malaman Imam Shafi'i wanda ake ganin kamar ma shi ne zai iya gaji wato kujerar Imam Shafi'i bayan rasuwarsa. Ibn Khuzaima yana cewa babu mutumin da na gani ya san wato fatawoyi na sahabbai da tabi'ai kamar Muhammad ibn Abdul Hakam. Ya san fatawoyin sahabbai da na tabi'ai. Ya ce bai taɓa ganin mutum da yake ya tara wannan kamar sa ba. To yana cikin malaman shi Ibn Jarud. Yana daga cikin malamansa akwai Muhammad ibn Abdullah ibn Zaid al-Qurashi, mutumin Makka ne kuma makarancin Alqur'ani. Mutumin Makka ne makarancin Alqur'ani, ya rawaci hadisi wajen 134 a cikin littafinsa wannan daga shi wannan malami. Daga cikin malamansa akwai Muhammad ibn Muslim ibn Wara. Wannan ɗaya daga cikin malamai ne shi ma na Arrai Arrazi ne, kuma ƙwararre ne a cikin sanin ilalul hadith, abin da ya shafi illa da hadisai da abin na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka shi wani Ibn Jarud ba ƙaramin malami bane, babban malami ne. Idan kuka ji malamansa to za ku fahimci nauyinsa a cikin wannan fanni. Ya gamu da malamai manya-manya da ake ji da su wanda ya karatu a hannunsu. Ya yi rubuce-rubuce da yawa, yana da rubutu da ya yi akan tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce da shi Kitabul Ahad, duk da cewa littafin yana daga cikin littafan da suka ɓace, yanzu al'umma ba a ci karo da shi ba har yanzu. San akwai littafai da dama da malaman farko suka rubuta waɗanda sun ɓace ɓat, ba inda za a iya cewa za a same su. Amma dai Allah da ikonsa sai kaga cewa duka abubuwan da suka rubuta Wasu daga cikin almajiransu ko almajiran almajiransu duk suna da kwafi na abubuwan da suka rubuta. Saboda haka ilimin da yake cikin littafan ya watsu cikin wasu littafai daban, don haka ba bace ba gaba ɗaya. Babu wani abu na addini da ya bace ma wannan al'umma. Idan baya gurin wancan to yana gurin wani, in baya gurin wani yana gurin wani. Saboda haka in na wani ya bace to akwai na wani. Saboda haka shi ilimin hadisi haka ya taso tun farko, yana da backup, abinda ake cewa ma'ajiya ta dukkan wani bayanai da ake da shi, ba buɗe yake zama ba sai da in wannan kundin bayanan ya ɓace duk bayanan sun tafi. A'a, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun warwatsu, in wannan ya manta nashi to wani kuma yana da shi. Saboda haka sai Allah ya tsare wa al'umma, ya tsare wa wannan al'umma addininta ta hanyar waɗannan bayan Allah. Yana da littafi, wato shi wannan littafi na al-ahad har lokacin Ibn Hajar yana nan, tunda Ibn Hajar a cikin Tahdhibut Tahdhib ya riƙa ciro wasu bayanai daga littafin. Daga cikin littafansa akwai littafin Alkuna, al-Asma'u wal Kuna, juz'i 16 ne, juz'i 16. Shi wancan na tarihin sahabbai juz'i 7 ne. Haka ne yana da kitabut tarikh, yana da littafin at-tajrih abin nan wat ta'dil li ashabil hadith wanda juz'i 3 ne. Yana da kitabud du'afa, yana da littafin gharaib Malik, gharaib hadith Malik, yana da littafin manaqibul Imam Malik, yana da littattafai da dama, daga ciki har da wannan littafin da yake gaban mu shine al-Muntaqa. Kamar yadda muka ce ya rasu shekara ta 307 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kimanin ɗan shekara 77. A littafin sa da zamu yi karatu shine al-Muntaqa, sunansa kenan. Ibn Khair al-Ishbili ya kira shi da al-Muntaqa min as-Sunan al-Musnada. Ina jin haka yake a rubuce a bayan littafin bayan al-Muntaqa min as-Sunan al-Musnada, ban sani ba haka ne ko? To wannan Ibn Khair al-Ishbili shi ya faɗe shi da wannan suna. Haka nan al-Kittani shi ma ya kira shi da sunan al-Muntaqa min as-Sunan al-Musnada an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Al-Imam az-Zahabi a cikin siyar lokacin da yake tarjamar tarihin shi wannan malamin yayi ishara zuwa ga littafin al-Muntaqa, yace yana da wani littafi al-Muntaqa fi Sunan, yace mujalladi ɗaya ne wanda ya tattara hadisan hukunce-hukunce, hadisan da suke ciki ba sa ƙasa da martaba ta Hasan, ba sa sauka ƙasa da martaba ta Hasan, wato fil jumla. Wannan shine galibin abin da yake cikin littafinsa. Littafinsa kamar yadda sunan littafin ya nuna, al-Muntaqa. Aka ce al-Muntaqa shine abin da aka tatacce, abin da aka tato, aka rairayo. Saboda haka hadisai da ya rairayo na hukunce hukunce. Wasu daga cikin malamai sun ce mustakhraj ne ma ala kitab Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima yana da littafin as-Sahih, littafin da ya yi wa kansa sharaɗin zai sanya hadisai sahihai ne a ciki, duk da cewa shi kansa Ibn Khuzaima yana kawo hadisai ya ce wannan hadisin bai inganta ba, yakan kawo hadisi wani lokaci magana akan illarsa, wani lokaci kuma ya kawo hadisi ya tawakkufi, amma dai ya kira sunan littafinsa as-Sahih. Kuma littafinsa shi Ibn Khuzaima shi ne yake zuwa a martaba ta uku bayan littafin Imam al-Bukhari, sai Muslim, sai Sahih Ibn Khuzaima, ce wa yatlu Musliman. Sannan sai littafin almajirinsa Ibn Hibban shine al-Anwa' wa taqasim, shine abin da yafi shahara da Sahih Ibn Hibban, sai ya zo a martaba ta huɗu. Wasu daga cikin malamai sun sanya littafin al-Muntaqa ɗin nan shine a martaba ta huɗu, a martaba ta huɗu sun fifita shi ma akan littafin Ibn Khuzaima, kamar Ibn Hajar ya kawo shi a martaba ta huɗu bayan Sahih Ibn Sakan. Akwai littafin Sahih al-Bukhari shine al-Jami', sannan al-Sahih al-Musnad shine na al-Imam Muslim, sannan sai al-Muntaqa, sai Sahih Ibn Sakan. Akwai wani malami Ibn Sakan, Abu Sa'id Ibn Sakan, ɗaya daga cikin malamai ne da suka tattara littafai, suka tattara hadisai ingantattu, shi ma littafinsa ya ɓace. To shi ne ya zo a na uku, sai littafin al-Muntaqa sai ya zo a na huɗu. Saboda haka malamai sun wato yaba ma wannan aikin nashi ƙwarai da gaske. Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa at-Tamhid yana kiran shi ma as-Sahih, yana kiransa as-Sahih. Ibn Hazm shine ya sanya shi a martaba ta huɗu. Ibn Hazm a cikin kamar yadda yake cikin Ithaful Mahara, Ibn Hazm shi yace yana martaba ta uku bayan Sahih Ibn Sakan. Kuma duk wannan zai nuna maka dalilin da yasa ya zaba masa wannan suna al-Muntaqa. Al-Muntaqa shine abin da aka rairayo shi, aka tato shi, kuma ya tattara hadisai ne na ahkam, hadisai ne na hukunce hukunce, wanda ya fara daga abin da ya shafi ɗahara, ya fara daga tsarki, Da shi ya fara buɗe hadisan ciki. Saboda haka da hadisai ne da suka tattare hadisan hukunce-hukunce, kamar littafin al-muharrar na Ibn Abdul Hadi, kamar littafin al-Muntaqa na al-Majd Ibn Taymiyyah, kakan Ibn Taymiyyah Abdussalam, kamar littafin Bulughul Maram na al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, kamar littafin al-Ilmam na Ibn Daqiq al-Eid. Da duk an san cewa waɗannan littafai ne da suka tattari ahadithul ahkam, hadisan da suka yi magana akan hukunce-hukunce na ibada da mu'amaloli. Saboda haka suke fara tun daga tsarki har kuma a shiga cikin mu'amaloli, har a ce ma lokaci a shiga cikin abin da ya shafi alƙalanci da sauransu. Saboda haka dalilan waɗannan hukunce-hukuncen da ake karantawa a littattafan fiqh, to shine suke tattara dalilan a cikin waɗannan littattafai. To shi ma al-Muntaka kusan a wannan jerin yake, sai dai shi bambancin su da shi, shi duka hadisansa musnada ne, kamar yadda ya ce dukkaninsu yana koro su da isnadinsa daga malaminsa har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malaminsa wane ne, wane nan ku kowa ya san shi, shi kuma malaminsa da ya karantar da shi wannan hadisi wane ne, shi kuma malaminsa da ya gaya masa hadisin wane ne, kuma kowa ya san shi, haka har zuwa kan sahabi, har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Komai gashi nan a buɗe filla filla, babu wani nuku-nuku a ciki. Ilimin hadisi ba a ɗauko wani abu a dunkule aka tusa maka shi ba, wani ya zo ce maka mafarki yayi, wani ya zo ce maka haka kawai ya haɗuwa yayi da annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, abu ne dalla dalla. In ka ce wani ne ya gaya min, to dole ne tarihi ya tabbatar da cewa wannan nan malamin ka ne, ka yi karatu a gunsa, wanda kuma wannan abin a rubuce yake, ba haka kawai aka zara ido kowa ya abin da ya ga dama ba. Shi yasa za a kawo hadisi a ce wannan ya inganta, a kawo wani hadisi a ce wannan bai inganta ba, a tattara shi a watsar, saboda ba haka a ido rufe aka riƙa karɓa ba. Shi yasa duk wanda zai yi ilimin hadisi ya yi zurfi a cikinsa, to sai dai ya yi bid'a ta san zuciya, sai dai san zuciyarsa, amma ba wai ba zai gane hakikanin abin da yake yi na bid'a shirme ne ba, saboda shi ya karanta ilimin yadda aka riƙa bin maganganun manzo Allah keke da keke, ana tacewa domin a tabbatar da ingantacciya da wacce bata inganta ba. To sai wani kawai ya zo ya ce maka ya mafarki da manzo Allah ya ce ga abu kaza ka je kai addini. Kaga wanda ya karanci ilimin hadisi ya sanya aka tabbatar da maganganun manzon Allah, ba zai karɓi wata maganganu dan an danganta shi da wani shehi ba. To saboda haka ilimi ne wanda yake sa mutum ya zama idansa a buɗe tar, ba za a riƙa masa ainihin damfara ba. Wannan littafi littafi ne na ahkam, kamar yadda muka faɗa, kamar irin littafan sunan kamar Sunan Abi Dawud, sai littafi ne da ya shafi hadisan hukunce-hukunce, kamar Sunan Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, littafi ne da ya ƙunshi hadisai na hukunce-hukunce, duk da cewa shi aljami'i ne, akwai wasu hadisai da suka shafi wani fannoni na ilimi kamar aqida, kamar tafsir da sauransu. Kamar littafin Sunan Ibn Majah, kamar Sunan Nasa'i, kamar Sunan Daraqutni, duka waɗannan littattafai ne da suka ƙunshi hadisai na hukunce-hukunce. Shi yasa suke rattaba su akan tartibin littattafan hadisi, suke yin tartibin su, wato suke jera su akan yadda ake jera babubuka na abin da ilimin fiqh, wato littattafan fiqh. Za su fara da ɗahara, alwala, sallah, zakka, haka har su je ƙarshe. Za mu ga shi ma ya fara da abin da ya shafi ɗahara. Kuma mutum ne wanda yake naƙiri, saboda ya samu yabo daga malamai kamar Az-Zahabi ya yabe shi da cewa mutum ne wanda yake hafizi kuma naƙiri, wato wanda yake bin abu da kalele cewa ba haka kawai yake karɓar ido rufe ba. Kuma naƙadinsa ya bayyana a cikin wannan littafin, domin za ga ko hadisai ya kawo daga malamansa guda biyu, sai ya bambance lafazin kowa. Za mu ga hadisin farko misali ne, hadisin farko muka zo karatu za mu ga sai da ya gama kawo shi ta hanyar malamansa guda biyu, Abdullahi ibn Hashim da kuma Ishaq ibn Mansur al-Kausaj, amma daga ƙarshe sai ya ce wani cikin malaman nan guda biyu bai ce kaza ba lokacin da ya gaya mu hadisin, wani da ya faɗa shi ya ce kaza. Za mu ga hadisin da yake zai zo na farko zai nuna maka yadda suke bin abin da amana, duk da cewa duka malaman biyu sun gaya masa hadisan, amma ɗaya daga cikinsu ne aka samu ƙarin wata jumla, wa masaha ala khuffai. Wannan ƙarin sai da ya danganta shi zuwa ga mai shi, ya ce wannan lafazin na ruwayar Ishaq ce, amma ba ruwayar Ibn Hashim ba. To irin wannan bi na kalele cewa za mu ga irin sa ne a cikin Sahih Muslim, Sahih Muslim na abin da irin shi ne za mu gani a cikin Sunan Abi Dawud.
Yana tamyizin ziyadat. In aka kawo wani ƙari a cikin hadisi, zai ce to wannan arwayar wani ce ta zo, ba arwayar wani ba. To dai yayi wannan. Wani lokaci yakan yi bayani akan sabanin marwaita, wani lokaci yakan yi ma magana akan darajar wani rawi idan ta kama. Shi yasa za mu ga malamai da dama sun himmatu ƙwarai wajen ba ma wannan littafi kulawa. Za mu ga cewa a cikin littattafansu da dama sukan ɗauko hadisan da suke cikin wannan littafi. Za mu ga misali Ibn Abdulbar a cikin littattafansa at-Tamhid, al-Istidhkar, za mu ga yana ɗauko hadisai da yawa daga cikin littafin al-Muntaka. Haka nan za mu ga Abul Hasan ibn al-Qattan a cikin littafinsa Bayan al-Wahm wal Iham, shi ma yana kwaso da yawa daga cikin hadisan wannan malami a cikin littafinsa. Ibn Daqiq al-Eid a cikin littafinsa al-Ilmam bi Ahadith al-Ahkam, shi ma yana ɗauko maganganu da yawa. Az-Zaila'i a cikin Nasbur Raya, Az-Zaila'i a cikin Nasbur Raya. Ibn Hajar a cikin littafinsa At-Tamyiz ko kuma At-Talkhis al-Habir. Waɗannan duka malamai ne da suka fito daga mazhabobi daban-daban, ba wai mazhaba ɗaya ba, wani ba Shafi'i ne, wani ba Hanafi ne, wani ba Maliki ne, amma dukkaninsu sun yi hadda cewa abin da yake cikin littattafan nan ilimi ne, kuma maganganu ne da suke da asali da tushe daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk sun yi amfani da wannan littattafan. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, a cikin Tahdhib at-Tahdhib, ya nakalto abubuwa daga littafin Ibn al-Jarud. Za mu ga Qasim ibn Asbaq, wannan malami ne ba Maliki. Qasim ibn Asbaq malami ne cikin malaman Malikiya, ya yi wa wannan littafi tabwibi, wato ya sanya masa babubbuka, duk da cewa shi ma mai littafin a asali ya sa masa babubbuka, amma ya ɗauki hadisan ciki ya sa musu babubbuka. Haka nan za mu ga akwai Abu Umar al-Andalusi, shi ma da alama ba Maliki ne, shi ma ya yi wa littafin sharhi wanda ya kira Al-Murtaqa fi Sharhi al-Muntaqa, da cewa littafin batacce ne, babu shi a yanzu. Haka nan akwai aiki da Abdullah ibn Hashim al-Yamani, wani malami da yake da ya zauna a Madina ya hidimta wa littattafai. To ya yi Taysirul Fattah al-Wadud fi Takhrij al-Muntaqa ibn al-Jarud. Shi wannan littafin aikin nashi yana nan. Sheikh Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala shi ma ya tattara zawa'id littafin sa, wato hadisan da Ibn al-Jarud ya ruwaito su ba sa cikin kutubus sitta, ya sa masa Al-Hawd al-Mawrud fi Zawaid Ibn al-Jarud, amma littafin bai kammala shi ba kuma ya ɓace, babu shi. Za mu ga cikin waɗanda suka hidimta wa wannan littafi akwai Abu Ishaq al-Huwaini, wanda ba da jimawa ba Allah ya masa rasuwa, shi ma ya yi aiki akan littafin. Yana da Gawthul Makdud bi Takhrij Ahadith Muntaqab ibn al-Jarud, wanda ya bi hadisan duka ya yi takhrijin su, wato ya bi su daki daki, ya ambaci matakin kowane hadisi daga cikin hadisan da suke ciki. Yana da Lu'lu'ul Asdaf bi Tartibil Muntaqa ala al-Atraf, shi ma littafin sani da ya rattaba hadisansa akan atraf. Hakan nan yana da Ta'illatul Maf'ud bi Sharh al-Muntaqa ibn al-Jarud, wanda bai kammala shi ba, ya tsaya a Kitabus Salah, kaga a farko farkon littafin, bai kammala littafin ba, Allah ya masa rasuwa. To malamai da dama sun yi wato aiki akan shi wannan littafi wanda ba sai mun yi ta ambatan su ba. Saboda haka wannan shine littafin da za mu yi darussa a cikinsa insha Allah. Kuma shi wannan darasi da za mu yi na masa suna, darasin da za mu yi a wannan littafi sunan da na bashi Al-Manhal Tayyib al-Mawrud fi Sharh Muntaqab al-Jarud. Saboda haka wannan shine sunan darasin. Da sanda muka zo zan ambaci sunan darasin da wannan Al-Manhal At-Tayyib Al-Mawrud fi Sharh Muntaqab al-Jarud. Wannan shine darasin mu na shimfiɗa a cikin wannan littafi. Ba laifi mu karanta hadisin farko ko da ba mu yi sharhin sa ba, duba da lokaci. In insha Allah sati mai zuwa sai mu shiga cikin sharhin hadisin gadan gadan. A ina mai jan baki? A guduwa kai? To kai da baka shirya ba? Ya ilahi, ko baka zata zan ce ka ja ba? To kai za ka ja ai. Za a karanta hadisin farko don mu samu tabarrukin wannan karatu insha Allah. In ya so karatunmu na gaba sai mu fara cikin hadisan insha Allah. Wannan darasin ya zama shimfiɗa ce kaɗai. Na'am, bismillah. Wai da ba a tare da speaker mai jan baki ba? Abin naku da yau to. Bismillah, za a bismillah. Ba ta yi. Wannan ta waje na ba ta yi. Ina wannan da ka bani?
Fatan sati mai zuwa ba da
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر شيخنا وبارك في أمه ومتعه بالصحة والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: باب فرض الوضوء. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة، الآية. الدليل على أن هذا على بعض القائمين دون بعض ما حدثناه عبد الله بن هاشم قال حدثنا يحيى يعني بن سعيد حا وحدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرحمن بن حديث جميعا عن سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة، فلما كان يوم الفتح توضأ ومسح على خفيه فصلى الصلوات بوضوء واحد. فقال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله، إنك فعلت شيئا لم تكن تفعله. قال: إني عمدا فعلته يا عمر. الحديث إسحاق، ولم يذكر ابن هاشم ومسح على خفيه.
Malam ya ce babu fardul wudu. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة، الآية. باب فرلنت الولاء هو الولاء تفرله. Yace Allah azza wa jalla yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga sallah, al-aya har zuwa ƙarshen aya. Ad-dalilu ala anna hadha ala ba'd al-qa'imin duna ba'd. Yace dalilin da yake nuna cewa wannan aya tana magana ne akan wasu da za su tashi zuwa ga sallah, ba duka ba, banda wasu. Ce ma haddathanahu Abdullahi ibn Hashim, hadisin da muka ji shi daga wajen Abdullahi dan Hashim. Qala haddathana Yahya ya'ni ibn Sa'id, yace Yahya ibn Sa'id ya ba mu hadisi, sannan yace ha ya juya zuwa ga sabon sanadi. Yace wa haddathana Ishaq ibn Mansur, Ishaq ibn Mansur ya ba mu hadisi, shi kuma yace haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi ya ba mu hadisi, dukkaninsu su biyu, wato Sa'id, Yahya ibn Sa'id da kuma Abdurrahman ibn Mahdi, an Sufyan, sun ji hadisin daga Sufyan, an Alqamah ibn Marsad, daga Alqamah ibn Marsad, an Sulaiman ibn Buraida, daga Sulaiman ibn Buraida, an abihi, daga babansa, wato Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu, Allah ya da shi. Qala, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau inda kulli salatin, annabi yana yin alwala yayin da zai yi kowace sallah, yayin da yake kowace sallah yana yi mata alwala. Falamma kana yawmal fathi, kana iya yawmul fathi, kana iya kuma yawmal fathi. Falamma kana yawmal fathi, za mu yi bayani in mun zo sharhi me yasa nace ka ce yawmu ko yawma. Falamma kana yawmal fathi tawadda'a wa masaha ala khuffaihi. A ranar, wato da ranar buɗe Makka, a ranar buɗe Makka da ta zo, sai annabi ya yi alwala, sai ya sahi huffinsa. Fa sallar salawati bi wudu'in wahid, sai ya sallaci duka sallolinsa biyar, sai ya sallace su da alwala ɗaya. Fa qala Umar, sai sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaka fa'alta shay'an lam takun taf'alu, kai wani abu da na gani wanda baka saba yin sa ba, shine yin sallah biyar da alwala ɗaya. Kai wani abin da baka saba yin sa ba. Qala, sai annabi ya ce, inni amdan fa'altuhu ya Umar, lalle da gangan ne haka ya kai Umar, wato ina sane ba mantuwa sa ne ba. To shine malam yace al hadithu li Ishaq, lafazin hadisin wannan lafazin malamin sa ne Ishaq ibn Mansur. Walam yadhkur Ibn Hashim wa masa ala khuffaihi, amma arwayar Ibn Hashim Bai ambaci jumlar wa masaha ala khuffaihi ba, ya shafi khuffinsa, bai ambaci wannan ba. Da insha Allah wannan shine zai zama tashiyar karatunmu bi iznillah. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.